بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة مسلمين da muka haɗu wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama da iko muka dawo a wannan wuri ba don komai ba sai don ba da wannan farilla tamu ta Juma'a. To muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana wannan rana. Kullum salatin manzo Allah mai tsira da aminci yana da muhimmanci. Babbar ibada ce wadda ba a taɓa jin Allah Tabaraka wa ta'ala yana wata ibada ba sai ibada ta salatin annabi. Da nassin Alƙur'ani ya faɗa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka, saboda muhimmancin salatin annabi, Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'ikunsa suna yi ma annabi salati. Kuma saboda muhimmancin salatin sai ba a kira kowa da kowa ba, sai aka kira masu imani, wanda suka yi imani da Allah, aka ce su ma su yi salati. To kullum wannan babbar ibada ta salatin annabi tana da muhimmanci, amma ba kamar irin wannan rana ta Juma'a. Domin ma'aiki mai tsira da aminci cikin hadisai da yawa ya nuna muhimmanci salati ga annabi. Yake cewa a wani hadisi ruwayan Tirmidhi daga Aus bin Aus as-Saqafi radiyallahu anhu, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, akasiru min as-salati alayya yawm al-jum'ati fa inna salatukum ma'rudatun alayya. Yace ku yawaita yi mani salati ranar Juma'a, domin salatin ku ranar Juma'a in kun yi sai an kawo mani, an sanar da ni wane ɗan wane ya ma salati, sannan in Allah zai maida ma, sannan ya maida ma. Sabanin sauran ranaku da sauran lokuta, in kai Allah Tabaraka wa ta'ala ne zai yi ma. To bayan Allah ya yi ma a ranar Juma'a, to kuma za a sanar da Annabi Muhammadu cewa daga cikin al'ummar ka wane ɗan wane ya yi maka salati. Ashe kula da salatin annabi a irin wannan rana, za ka ga jama'a wani ma ya ba kan shi wani adadi, wani kuma ya ɗauki da la'il khairat wanda babban salati ne cikin salatan manzon Allah, wani ya ɗauki nau'o'in salatika kala daban-daban. To ana son dai kula da salatin annabi a irin wannan rana, tun daga hudowar rana har faduwanta, tun daga faduwar rana har hudowar alfijiri, duk ranar Juma'a ce. Muna fata Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace da irin wannan sirri da falala ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To jama'an musulmi, har yau dai muna cikin watanni masu alfarma, domin shi wannan wata na Zulqa'ada yana cikin watannin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana minha arba'atun hurum, inda Allah ke ce mana daga cikin watanni 12 na shekara akwai masu alfarma guda huɗu ciki. To Zulqa'ada yana ciki, da Zulhijja da Muharram sai Rajab. To sannan kuma yana cikin watannin aikin hajji da Allah madaukakin sarki yake gaya mana alhajju ashhurun ma'lumatin. To Zulqa'ada yana ciki.
Daga Shawwal ne, Zulqa'da, Zulhijja, su kuma su ne waɗannan watanni da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faralta mana yin hajji ciki. Wai ma'anan faralta ba, idan za ka yi harama da hajji, to in Shawwal ya shigo, to lokacin haramar ya shigo. Kana yin harama tun daga cikin Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, har kai tahalluli ka gama aikin hajji, duka lokacin aikin hajji ne. To ashe yana cikin watanni masu girma, ga ya cikin watanni masu alfarma guda huɗu, ga ya cikin watannin aikin hajji wanda suke guda uku. To akan haka ne ‘yan uwanmu maniyyata za mu ɗan faɗakar kan abin da Allah ya so, ba za mu koyar da aikin hajji ba ne. A koyan aikin hajji, in mutum ya san ya biya, to ya je ya wurin malamai, zaurukansu suna nan a koya mai aikin hajji. Mu za mu faɗakar ne akan abin da ya kamata da yadda mutum ya kamata ya dibi ya kashe wannan kuɗi, to ya zai huskanci wannan tafiya, me ke matsayin aikin hajjin ma, ya ya kamata a yi. To wannan faɗakarwar ita za mu ɗanyi a taƙaice a cikin irin wannan lokaci mai girma, a irin wannan lokaci mai alfarma. Yadda dai an fara tashi, to amma ina jin mu 'yan jihar mu, 'yan garinmu ba su fara tashi ba. To alhamdulillahi, wannan babban ibada ta hajji wata ibada ce wadda malaman lugha, daga cikinsa akwai Alkhalil bin Ahmad Alfarahidi, yana cewa abinda ake nihi da hajji, aka yi tarifin ta a lugha, alhajju, ya ce alƙasdu, shine nihin wani wuri inda ake girmamawa. Amma istilahi na malamai na fikihu sun ce abinda ake ce ma alhajju alqasdu ila baitillahi alharam li ada'i af'alin maksusa nassa alaiha alquran wa sunna. Abinda ke haji shine nihin ɗakin Allah mai girma wanda yake mai alfarma don ba da wasu ayyuka waɗanda suke keɓantacci, waɗanda Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana. Domin ita ibada aikin hajji ba ta yi kama da kowace irin ibada ba. Wata ibada ce wadda ba an ta ko'ina sai an je ƙasar Saudiya, sai an je garin Makka. A garin Makka ma sai ka je wuraren da aka sunnanta ko aka farlanta. Ba da ka shiga garin Makka ba sai ka kama aikin hajji, a'a, sai ka kamo daga miƙati, sai ka je inda ake ɗawafi, sannan ka yi ɗawafi ya zama karɓaɓɓe, sai ka je inda aka ce a yi sa'ayi, sai ka je inda ake ce ma Mina ka kwana, sai ka je inda ake ce ma Arafat ka yi ni, sai ka je inda ake ce ma Muzdalifa ka sabka ka samu wani yanki na dare, sai ka je wurin Jamarat sannan ka yi jifa. To ko Makkan ka je, sai ka je waɗannan wuraren sannan ne za ka yi aikin hajji, balle uwa uba ziyarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce jigo. Su kansu mutanen Saudiya, in ka je, kahin a ce ka zanna lokacin aikin hajji yayi, sai su ce ma tahi ka fara ziyarto manzan Allah. Sai ka je ka ziyarci manzan Allah, ka yi kwanakin da aka haddade ma, to kayan ko tiket kenan na zuwa ka bauta ma Allah. Saboda mi? Ka biyo ta wajen manzan Allah. Wani mai waƙa na cewa wa anta babullahi ayyim ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Ya Rasulallahi, kai ƙofa ce ta Allah, duk wanda ya zo ma Allah ba ta wurinka ba, ya Rasulallahi, to ba zai shiga ƙofar ba, ba zai sadu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Kuma haka ne. Saboda haka aikin hajji wata ibada ce keɓantatta wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta ma bayi, amma ga wanda yake da iko.
Tana cikin rukunan musulunci guda biyar. Amma in har ka mutu ka koma ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah bai baka hali ka yi aikin hajji ba, to shikenan baka da wata tuhuma, baka da wani laifi wurin Allah, Allah ne bai baka iko ba. Saboda ai shi ba, cewa walillahi alan nasi hajjil baiti, sai ce liman istata'a ilaihi sabila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta ma mutane aikin hajji ga wanda Allah ya ba iko. Ikon nan kau malamai sun karkasa shi kishi-kishi. Yana daga iko kamar yanzu Allah ya baka hali ka biya, ko kuma wani ya biya ma, to sai ka je ka sauke farali. A in ka tafi kana da dama da ƙarhi da abin da za ka yi aikin, domin aiki ne na ƙarhi, aiki ne na sai mai lafiya. Yanzu wani mai ɗan wani ciwo wanda in an je ya riƙa cewa ko ai kaza ke man ciwo, ko yau ba lahiya gobe lahiya, aikin hajji da wuya wurinka. Saboda haka shi yasa aka ce liman safa ilaihi sabila. Kuma kana da guzuri, shi yasa ma hukumominmu ba su yadda kai zubin aikin hajji su tai su kai ka hajji su aje ba, sai ka yi zubi hada kuɗin guzuri. Saboda Allah ne ce wata zawwadu, in za ku ta aikin hajji ku yi guzuri. Shi da dai ya gaya mana fa inna khairaz zat at-taqwa. Guzurin da yake kowane shine tsoron Allah. In kai guzuri da tsoron Allah, to sannan kuma ka yi guzuri na abin da za ka ci. Dan aikin hajji bai yiwa ka je kana yi kuma ka zama kalla ga mutane. A an yi so in za ka yi aikin hajji da guzurinka, ga masu abinci, in lokacin cin abinci ya yi ka ci abinci, ka zo ka dasa aikinka na hajji. Saboda haka yin guzuri wurin aikin hajji abu ne wanda yake muhimmi ƙwarai. Ana son in za a yi guzuri, in za a ta aikin hajji a yi guzuri. Kamar yadda malamai suka ce duk yana cikin manistata ilaihi sabila. Sai Allah ya ci gaba a yana cewa wa man kafara, wanda duk ya kafirce, fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Allah mawadaci ne daga barin bayan shi. Wai Allah ya baka dama, ya baka hali, duk da miliyoyin nan da aikin hajji yake, ka biya ka tai, sai ka kiya. Ba kuma wani musu kake ba, kai ba ka da dama, ko tattalin dukiya ya hana, ko Allah bai kira ka ba, haka dai ka riƙa kawo wasu hujjojin da ba haka ba, ka ki zuwa. To Allah ya gaya ma, Allah ya wadatu da abin da ke hannunka kai. Kamar yadda wani hadisi yake gaya mana cewa man istata'a al-hajja falam yahujja falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan. Wanda da Allah ya ba dama da hali da kuɗi da iko ya je aikin hajji sai bai je ba, manzo Allah ya ce to wannan ba mu ba shi, ya tahi yadda duk ya so, ko ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasare, tunda baya son tahiya tare da mu. A da Allah ya baka hali na sarke farali, to ka tai ka sarke. Domin shi aikin hajji wai cikon rukunanka na musulunci ne guda biyar. Ka da la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, domin musuluncin duka bisa su yake zama. Ka yi sallah, ita ce rukuni na biyu. Ka yi zakka, in Allah ya baka dukiya ko ta noma ko ta ainihin a dabbobi, to in Allah ya baka hali, to ka je ka ga inda aka yi wannan annabi da aka aiko ma shine Makka. Ka gano wannan ɗaki da Allah ke ta gaya ma cikin Alƙur'ani, Allah na ta magana kai. Ka je ka ziyarto gidan annabinka a can Madina, ka ga inda Alƙur'ani ya sabka, ka je ka ziyarto sha'airin Islam ko sha'airin la waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mu mu girmama. Saboda haka aikin hajji wata gayya ce Allah ke ma kowa, Duk cikin musulmi, idan musuluncin ka ya cika, dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gayyace ka ya girmama ka, shi yasa mafi yawan mu zaka ga duk wanda ya je aikin hajji, zaka ga mu hususan mu al'adar mu ta Hausawa, wani ma bai sanyo geme ya aje geme. Ba haka aka ce ba, ka ji na faɗa a ce ba a sa geme za an je Maka, ba haka ba ne. Wani sai ya je Maka yake a zo geme. Don in ya a zo gemen nan, ba ka ƙara jin wata magana da ba haka ba wurin shi, ba ka ƙara samun shi da wasu kalamai na banza, ba ka ƙara samun shi ana wani ta'addanci yana ciki. A ya zama babban mutum, ya je ya ziyarto manzon Allah, ya ziyarci ɗakin Allah, har ma ya azo geme. To za ka ga ba za ka ƙara samun shi ya shiga cikin wata ta'asa ba. Amma fa ba sai an je Makka ba ke hazo geme. A har mu yara nan da namu ya hito ba a ce ma haske ba. Ya hito geme ya hito ba ka haske haramun ne. Masu wannan kwale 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 haɓa haramun ne. A in ya hito ce haka, in ma gyara za ka gyara shi ka bashi haka. Ba a ce a aske ba. Aske geme haramun ne. Ba wani lokacin azawa ga rai ba. Da mu nan in mutum bai je aikin hajjin ba, hususan mutanenmu na gona, har biki ake na aza geme. A da ya hito to Allah ya aje shi. Da ya hito to Allah ya aje shi, ba a san aske shi. Allah mana muwafaka. Akwai wani hadisi ruwayan Imamu Muslim da Nasa'i da Tirmizi wanda suka ruwaita daga Abi Huraira, yana cewa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah mai tsira da aminci ya mana huduba. Faqala ayyuhan nas, cikin hudubai yake cewa ya ku mutane, qad faradallahu alaikum alhajja fahajju. Allah ya wajabta maku aikin hajji, to ku riƙa yin aikin hajji. Faqala rajulun, sai wani mutum cikin mutanen ya ce, a kullu amin ya Rasulallah, ya manzo Allah, wannan ce an wajabta mu aikin hajji mu je mu yi hajji kowace shekara? Fasakata, manzo Allah ya yi shiru, bai ba shi ansa ba, bai ce i ba, bai ce a'a ba. Hatta qala ha salasan, shi wannan mai tambayan har manzo Allah ya ƙara tambaya, manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, kowace shekara? Har sai da ya tambaye manzo Allah sau uku, amma manzo Allah ya yi shiru. Sai bayan ya yi sau uku ya yi shiru, sai manzo Allah mai tsira da aminci ya ce law qultu na'am la wajabat wala mastata'tu. Yace da na an sa mai na ce i kowace shekara, to da ta wajaba duk shekara kowa an wajabta mai limanin sana'a ya yi aikin hajji. Sai ce kuma wala masadatu, da ba ku samu iko ba, da abin ya wahal da ku. Sai manzo Allah kuma ya kashe da ya ce zaruni ma taraktukum fa inna ma ahlaka allazina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Yace in kun ji na gaya maku abu na tsaya nan, kuma ku tsaya nan ku aikata iya abin da na gaya maku. Domin mabiya annabawan da ke gabaninku sun halaka ne saboda tambayoyi da suke ma annabawansu na wasu abubuwan da ba a gaya masu ba, kuma in suka yi tambayoyin aka wajabta masu su saba ma annabawan, kuma abin ya zame masu dalilin halaka. Saboda haka in na gaya maku abu, to ku tsaya iya abin da na gaya maku, kuma ku aikata iya abin da na hore ku. A wani hadisi na Imam Ahmad da Hakim wanda suka ruwaita daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, sun ce wannan wanda ya wannan tambaya bayan manzo Allah ya ce aikin hajji, ya ce kowace shekara ya Rasulullah, sun ce shine Aqra bin Habis, sahabin nan da ake ma laƙani ake ma suna Aqra bin Habis, to shine wannan tambayar. Akwai wani hadisi ruwayan Buhari da Muslim daga Ibn Umar, hadisin mashahuri ne, ya zo cikin Arba'una Nawawi, wanda ke karantar da mu arkanul Islam, yana cewa Manzo Allah mai tsira da aminci ya ce, buniyal Islami ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa hajjil bait wa sawm Ramadan. An jire har cikin wannan hadisi, ga hadisin ya nuna da yin hajji ga ɗaki ga wanda Allah ya ba iko. To shi aikin hajji wani aiki ne wanda ba tun farko-farkon musulunci aka wajabta mana ba, amma a sani tun da aka yi duniya ana aikin hajji. Tun ma kafin Annabi Adam ya zo duniya, to mala'iku da suka gina ɗaki suna zuwa su yi aikin hajji. An ce bayan an sabkar da Annabi Adam da mata ta Hawwa'u a can inda aka saukar da su wajen Indiya, a wani gari Sri Lanka, sai da suka zo suka yi aikin hajji ya kai so 40 a tsawon rayuwarsu. Kaga ashe tun lokacin Annabi Adamu ana aikin hajji. To saboda haka aikin hajji abu ne mai tarihi ƙwarai, har ya zo zamanin jahiliya, bayan Annabi Isa ya wuce, ba a aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, ya zama mutanen jahiliya su ma suna yin aikin hajjin, sun ɗaukai wata al'ada ce wadda aka bari ya kamata sun riƙe, suna zowa suna yin aikin hajjin, suna yin kirara. To haka dai har musulunci ya zo, har aka wajabta aikin hajji. An ce an wajabta shi ne bayan an yi hijira da shekara 6. Zala ya bar Makka, ya yi hijira, ya koma Madina, aka wajabta aikin hajji. Kuma shekara ta 7 manzo Allah bai je aikin hajji ba, sai dai ya tura amirul hajji. Shekara ta 8 ma bai je ba, shekara ta 9 ma bai je ba, sai dai ya sa Sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji na wannan shekara. Bayan ya tafi, sai ga Suratul Tauba ta safka da walwala alƙawalla da aka yi da mushrikan Qurayshawa da wasu abubuwa, saboda musulunci ya yi ƙarfi, cewa ka a ƙara ɗawafi wurin ɗaki kirara, kada mushrikai su ƙara zuwa suna ɗawafi a wurin ɗaki. Dan duk shekarun nan da aka yi ana aikin hajjin, sai su zo suna al'adunsu, musulmi suna yin nasu. Kuma ko da musulmi ke zowa har sannan akwai ainihin a gumaka bisa da bisa ƙabai da ciki duk akwai gumaka. Su su zo su bauta gumakansu, musulmi su zo su ɗawafinsu su bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Har sai wannan shekarar da manzo Allah mai tsira da aminci yayi fatahu Makka, aka je aka kori abin da aka kora. Bayan shekara ta dawo ta 9, ya tura amirul hajji Sayyidina Abubakar. Sai daga baya aka sabko da Suratul Tauba da walwala wasu alƙawulla da kawo wasu manyan dokoki. Sai kuma aka tura Sayyidina Aliyu ya tadda shi, aka ce in ya je ba a tuɓe Sayyidina Abubakar ba daga amirul hajji, amma shi zai isar da saƙon wannan ayoyi na Suratul Tauba. Yana ganin shi ya ce, Ali, ya kai ne ko an warware ni ne daga amirul hajji? Ce a kana nan matsayinka, a ƙarƙashin jagorancinka ne aka auko ni zan isar da wasu saƙonni. Ya ba shi dama ya isar da wannan saƙonni. Sai a shekara ta 10 ma'aiki mai tsira da aminci ya je ya yi hajjatul wada'i. A lokacin da zai yi ta, ya sa aka yi kuwa duk duniya, kowa ya zo yana cewa khuzu anni manasikakum, ku zo ku koyi aikin hajjin ku a wurina, saboda an yi shekaru ana ta yi. To ga kuma manzo Allah mai tsira da aminci zai zo aikin hajji, to ana so duk musulmi kowa ya zo ya gani. Aka kauta, an yi ta da mutane dubbai, an yi ta da mutane dubbai. Aka zo aka koyi aikin hajji wurin manzon Allah mai tsira da aminci a shekara ta 10. Abinda yasa ake ce mata hajjatul wada'i, Hajjin bankwana a tun shekara ta 6 da aka wajabta aikin hajjin, manzo Allah bai yi aikin hajji ba sai shekara ta 10, tun daga shekara ta 6. Ana ce mata hajjatul wada'i ne, hajjin bankwana, domin daga gama ta manzo Allah mai tsira da aminci ya yi wata 2 amma bai cika wata 3 ba. Shi yasa ake ce mata hajjatul wada'i, wai hajjin bankwana da duniya, hajjin bankwana da al'umman musulmi baki ɗaya. Domin in ka ji huɗuba da aka yi ta hajjatul wada'i, duk wanda ya yi nazarin huɗuba ta hajjatul wada'i ya sani Annabi Muhammad yana bankwana ne da jama'a musulmi na duniya, saboda ba abin da ba a faɗa ba, wasu abubuwan an hide su an lalata saboda muhimmancinsu. A ji a nemi hadisai da suka magana akan hajjatul wada, za a ga abubuwa da yawa da suka zo a ciki. Manzo Allah mai tsira da aminci ya yi gargaɗi ƙwarai, yana ƙara takidi da abin da ya faɗi sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na gaya masu, kuma jama'an musulmi ku shaida na gaya maku. Kalaman suna ta nuna manzo Allah yana ban kwana ne da duniya. To wannan shi yasa ake ce ma wannan hajji ta manzo Allah mai tsira da aminci hajjatul wada'i. To wannan hajji bayan manzo Allah mai tsira da aminci ya yi ta an gama a cikin Zulhijja, Muharram, Safar, a cikin Rabiul Awwal Annabi Muhammad ya koma a Rafiqul Ala. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ba za mu koya aikin hajji ba ne, saboda nan ba wurin koyarwa ba ne, wurin faɗakarwa ne. Idan mutum za a yi aikin hajji, zuwa za a yi wurin malamai suna can gidajensu ya koya. Mu muna faɗakarwa ne, ka yaɗa abin da Allah ya hore maka ka faɗa. Daga cikin falala ta aikin hajji, tana da falala ƙwarai. Akwai wani hadisi ruwayan Buhari da Muslim daga Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce an tambayi manzo Allah mai tsira da aminci, ayyul a'mali afdal? Qala imanun billahi wa rasulihi. An tambayi manzo Allah mai tsira da aminci, cikin ayyuka wane ne mafifici? Sai manzo Allah ya ce ai imani da Allah da manzon Allah shine aikin da yayi kowane. Kila summa maza, aka ce ya Rasulullahi to kuma sai mi? Qala summa hajjun mabrurun, ya ce kuma sai hajji wadda take kubutatta. Abin da ke hajji kubutatta, hajji wadda aka yi an kiyaye dokokin Allah, an kiyaye na manzon Allah, an kiyaye haƙoƙin bayan Allah a cikinta, kuma abin da aka yi ta da shi to abu ne wanda yake kuɗi ne na halal. Wannan ita ce ake ce ma hajjin mabrur. Akwai wani hadisi dai wanda shi ma ruwayan Buhari ne da Muslim, ma'aiki mai tsira da aminci ya ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummuhu. Wanda dai ya aikin hajji bai yi rafaso ba, bai yi fisko ba, to zai dawo daga aikin hajjin ba ya da zunubi ko ɗaya kamar da mahaifiyarta ta haifai. Abin da ke rafaso an ce saɓan Allah wanda ya shafi mata, ya kai wani abin da ya shafi mata, abin da ke fisko dukkan saɓan Allah wanda za a yi wanda ya shafi na gabbai. Kamar yadda aya ke gaya mana, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wanda da aka wajabta ma zai yi aikin hajji, Allah ba shi iko yayi, to ka a samai yana rafasu, ka a samai yana harka da mata. Ita ko mata ko mata kace ba kaman wannan kwanaki 4 zuwa 5 daga ranar 8 ga watan Zulhijja, 9, 10, 11, 12 zuwa 13, radda ake tahalluli na ƙarshe. To wannan ko matakka ce ka tai da ita zaka kiyaye. Amma sauran ranaku da sauran kwanaki da zaman da kake Makka, Ka zama ɗan Makka, da zaman da kake ziyara Madina ka zama ɗan Madina. In ma hotel za ka kai ma kai da iyali, ku ta abin da kuke irin na nan gida yayi lahiya lau, ba matsala ba ne. Abin da ba a so lokutan da aka yi harama da hajjin ko lokutan da aka yi harama da al'umra, to shi ne aka hana wannan. Shi kuma da aka ce wala fusuka, to duk aikin da za a yi na sabon Allah da gaɓɓai, to yana cikin nau'in fasikanci. Wala jidala kuma, to ka ai rikici, saboda Allah ya san wata jama'a ce aka haɗa jinsi jinsi, da wannan kabila da waccan, da ɗan wannan ƙasa da ɗan waccan, da baƙi da fari da ja. To haka za ka yi, sai ka yi haƙuri ƙwarai. Mutanenmu baƙaƙe in mun je sai mun yi haƙuri. Mu sani Allah da manzo suka kai mu wurin nan, kakkabe idan ka biye majajjayen nan suna tsangwaman mu ƙwarai, kasancewa mu baka fata sai su riƙa tsangwama ka. Wata ran sahu za ka sa Allah kawai sai mutum ya ma gula gula gula, wannan da ka sani da ake da hannu, ka maza mai ka zo ƙasarsu, ko da ke ba 'yan Makkan ba ne, a kai baki ne shi wani ne. Saboda haka sai an yi haƙuri ƙwarai, kar a manta Allah ya ce wala jidala fil hajj. Eh, sai an yi haƙuri ƙwarai. Wata ran da gangan za a yi ma abu kawai ya za ka yi baki ne, to sai an kawar da kai, sai an mai da lamarin ba komai ba, sai an mai da ma Allah lamari, sai ka san me ya kai ka, dan kakka je ka buge ga abin da ba shi ya kai ka ba. Ka sani wala jidala fil hajj. Maulan Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu a wata shekara cikin ayyukan shi na hajji ya je, shi da ma shehu in ya je bai da tsaraba, saboda ya je garin littattafai bai da tsaraba sai sauran littattafai. To ya je shagon wani mai littafi da hadimai, sai a sayi littafi, in aka gama ciniki ko sihili nawa ne sai ce a biya, sai a biya. Sai ya tai wurin wani littafin sai a saya sai ya biya. Sai da aka gama za a hito, balaraben nan ya ga ga cikak kuɗi nan wani buhu-buhu ne, ga kuɗi nan za a tai, an gama ciniki za a tai da wasu. Bai sa tsoron Allah ba sai ce ba shi ba za a tai ba a biya shi ba. Sai hadimai suka taso mai, duk sadda aka sai guda sai shehu ya ce a biya ka, mu ke biyan ka. Za a yi rigima, sai shehu ya ce musu wala jidala fil hajji. Ba ku san Allah ya hada ba, ya ce ba jidali ba jayayya a hajji, ku sake biya nai. To mala haka ake so ka yi, ba wai sai ba ka da gaskiya za ka yi haƙuri da gaskiyarka. In aka neme ka rikici, wata lamma abokin tahiya ka ɗan jiha ko ɗan ungoku, yanayin tahiya da zamantakewa zai sa ya buɗe ma wuta ko ya ma wani abin da ba haka ba, to ka ku sha bamban. Sai ka tuna da wala jidala fil hajj, haka aka ce. Kuma wallahi sai an kai zuciya nesa, wata ba larabawan ba, a ɗan jihar ku, ɗan garinku, abokin tahiyar ka daga nan tare kuke, wallahi shi zai ma wani abin da wata sai dai ka ji kana zagi. To so ake ka tuna da Allah ya ce faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, mu san cewa wata babbar ziyara ce muka kai a wani gari da Allah ya wani ɗaki yake ce ma ɗaki ne, a garin da ake ziyarar manzan Allah, a inda aka haife shi, a inda ya rayu, a inda yake da kabari. Kaga ashe akwai ma rishin ladabi a ce a irin wannan wuraren a same ka kana wani abin da ba haka ba. Saboda haka kar a manta muna ba da farala ne ta aikin hajji, mun tsaya dai a wani bayani da aka zo kai ne. Haka nan wani hadisin Nasa'i da Tirmizi, wanda Tirmizi ya inganta hadisin daga Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, ya ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah mai tsira da aminci ya ce tabi'u bainal hajji wal umra, ku riƙa biyan ma aikin hajji da umra, fa innahuma yanfiyan al faqra waz zunuba kama yanfil kiru khabas al hadid waz-zahab wal fidda wa laysa lil hajji al mabrur thawabun illa al janna. Yace ku riƙa yawan zuwa aikin hajji, ku riƙa yawan zuwa aikin umra, domin zuwa aikin hajji da al'umra suna kora talauci, suna raba mutum da talauci. Allah raba mu da talauci. Yace kama yanfil kiru khabasal hadid, kamar yadda ka san in an yi ziga an ƙona ƙarhe aka ƙera shi, zai tafiyan mai da ƙarhen mara kyau, abin mara kyau a ƙera shi ya kyau. Wa zahab, kamar da ka san in za a ƙera zinariya aka sa ta wuta, to za a hidda mara kyau a ƙera mai kyau da azurfa. Sai cika da cewa wa laysa lil hajjil mabrur sawabun illa aljanna. Ba wata ladar da za a ba wanda ya hajjil mabrur wanda za ta gamsar sai dai a bashi aljanna. Ashe aikin hajji in za a ce a faɗi menene falala ta ya yake, to ba ta da iyaka, suna da yawa. To kuma yana da sharuɗa na wajabci. Sharuɗan wajabcin shi su ma ga su nan guda shidda ne zuwa bakwai. Na farko dai akwai musulunci. Wanda ba musulmi ba in ya je irin aikin da musulmi ke yi a hajji bai yi ba. Na biyu akwai hankali. Wanda bai da hankali ya je aikin hajji, hajjin shi ba ta yi ba, saboda hadisin da ke cewa fala yajibu alal majnun, aikin hajji bai wajaba ba ga mahaukaci. Kamar yadda Imam Ahmad ya rawaita hadisi yana cewa rufi alqalam an salasin, an ɗauke alƙalami ga mutum uku: almajnun hatta ya fita, mahaukaci har sai ya dawo cikin hankalin shi, wanna'im hatta yastayqiza, da mai barci har ya farka, wasabiyyu hatta yabluga, da ƙaramin yaro har ya isa mafalki, ma'ana ya balaga. Haka nan na uku albulu, ita ma aka je aikin hajji da yaro wanda bai balaga ba, to in ya girma ya balaga to sai ya sake aikin hajji, saboda sanda aka je da shi bai balaga ba, hajjin shi bata inganta ba, sai dai a ba iyayen ladashi. Kamar yadda wani hadisi na Muslim da Tirmidhi suke faɗa daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, a hajjatul wada'i wata rana wata mata ta zo sai ta ɗaga wani yaro ta ce, ya Rasulallahi, a lihaza hajjin? Qala na'am walaki ajr. Mata ce ta zo lokacin hajjatul wada'i sai ta ɗaga yaro ta ce, ya Rasulallahi, gani na taho da yaro ƙarami na ya mai harama, yana da hajji in na yake hajji da shi? Sai manzo Allah ya ce i yana da lada, yana da hajji, amma ke za a ba ladai. Kaga hajjin shi bata inganta ba kenan. Manzo Allah ya ce na'am walaki ajr, eh, hajjin shi ta yi inda ya isa duk abin da aka faɗa na talbiya, na tsarkake Allah, na kabbarbari, na tahalili da tahmidi, da ainan ainan da ake yi Makka, duk zai iya yi. To in yayi yana da lada, amma ke za a ba. Haka manzo Allah ya faɗa mata a hajjatul wada. To saboda haka in yaro bai balaga ba, duk muna so ana ganin su ga nan, ba Larabawa ba, har mu na Hausawa ana wannan abun. Waɗanda Allah ya ba iko suna tafiya da ƙananan yara, kaga an je da su. To in sun yi za a baka ladai, amma in sun girma sun balaga to su sake aikin hajji. Yana daga sharuɗan wajabci na aikin hajji alhurriya, yanci. Fala yajibu alal abdi, hajji ba ta wajaba ga bawa. Ka ce da bawan kai riƙa yi ma na aike aike, malam lakawa mamu misali, sai ya ja ka ji an yi harama da hajji ko ana talbiya, shi ma riƙa labbaik Allahumma labbaik. Malam ya ce ba zai ce kai in ƙara jin talbiyar nan, kai da na taho da kai kai man hidima kuma lafiya lau, ba na abu bai ma laifi ba. Sai dai ya nemi izini yana ma hidimarka kuma ya bauta ma Allah lafiya lau, kai ma ana so ka mai wannan izinin, saboda yin talbiya ya bi ka duk inda za ka, ya abin da za ka yana ma hidima, bai hana ya aiki hajji ne. Amma dai in yana bawa to bata wajaba ba gare shi. Haka nan duhulul waqti, zuwan lokacin harama da hajjin, kamar yadda muka yi bayani da farko, shine Shawwal ya kama. Kamar yanzu ka je umra a lokacin Maulidi ko cikin Rajab ko da ake zuwa wasu lokuta, amma ba Shawwal ba, ba Zulqa'ada ba, ba Zulhijja ba, sai ka ce bari yin harama da hajji. Ai dama dai abin da ke hajji rukunnan su harama, sa'ayi, dawafi, tsayuwar Arfa, duk na san inda ake wannan abin aje a yi. To in ka yi ba ta yi ba, sai lokacin da aka ce a yi ya zo. Kamar yanzu ne a gama Juma'a yanzu suka ce kai, ina da hidindimu da yawa, bari in mai da la'asar. Da Allah ta yi ba kai ba. To haka shi ma aikin hajji, sai ka zo ka yi shi Shawwal bai kama ba, kai harama da hajji, to aikin hajjin ka bai ba, sai aƙalla Shawwal ya kama. Muna da waɗanda suka je umra bayan sallar nan suka raka liman, to kahin su dawo har masu zuwa aikin hajji na wasu ƙasashe sun fara zuwa, sun yi harama da hajji, suna zanna a cikin harami. Kuma zama cikin harami kana zanna kana jiran lokacin aikin hajji, to kai ka san ba ƙaramin zama ba ne, zama ne wanda yake na lada. Ko da harama kai da umra kai ta halili kana ka zanna zaman ka zaman Saudiya kana jiran aikin hajji, to zama ne ba ƙarami ba. Duk sanda kai sallar farilla ta linka taka ta nan gida sau 100,000 lada a Makka. A Madina ko ta linka taka ta nan gida sau 1000, to ko na aka za ka ga ai ka ci riba. To saboda haka shigowar lokaci, lokacin kaushi ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Kamar yadda Allah ke gaya mamu, alhajju ashhurun ma'lumatin. To ashhurun ma'lumatin su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. To haka nan al-istita'a, iko. Kaji ko Alqur'ani sai da ya ce walillahi ala nasi hajjil baiti, Allah ya wajabta ma mutane yin aikin hajji, amma sai ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon tafarki ga haka. Malamai suka ce fala yajibu ala ghairil mustati, aikin hajji bai halitta ba ga wanda bai samu iko ba. Ka ce wai ka bi hanya ka tafi, za ka riƙa yin guzuri hanya, ka iya sana'o'i, ka iya kaza, ka tai kai sai ka yi hajji. A'a, ka bari sai sada Allah ya baka iko. In Allah ya kira ka, wani ma na iya biya maka kai. To na bakwai, shi kuma mata kawai ya shafa, shi ne kada mace ta yi tafiya sai da wanda yake muharram. Malamai suka ce ko kuma ayari wanda yake amintacce. Kamar yanzu za a yi mata miji wanda da sunan shi za a yi mai biza, kamar da hukumomin alhazanmu na ƙasa suke aiwatarwa. Kuma ya zama an tahi, in an tahi cikin motocinku maza na gaba mata na baya, cikin jirgi a sa maza gaba mata baya, in an je masauki ɗakunan maza gaba, ɗakunan maza na can, ko kuma masaukan mata ma na can wani wuri daban. Wannan kaga ayari da amintacce, kamar yadda hadisi ke gaya mana, la tusafir imra'atun illa wa ma'aha zu mahrami. Kada mace ta yi tafiya ko da ta kwana ɗaya ce sai tana tare da muharraminta wanda zai kula da sha'aninta. To kamar yanzu wannan ayari da ake haɗawa amintacce, wannan ba damuwa, duk in an tafi haka ana cikin aminci har a je lafiya a dawo lafiya. Allah ga ta a haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta mawaƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Irshadul Madihin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta jihar Katsina, tana gayyar 'yan uwa musulmi taronta da ta saba yi duk shekara, wanda za a gabatar da majalisin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare a nan bakin masallaci a hilin Nefa gobe in Allah ya kai mu da daddare. Sannan za su taron ƙara ma juna sani da addu'o'i da gabatar da fefofi na wa'azi A washe garin Lahadi ta jibi in Allah ya kai mu, a can ɗakin taro na hukumar ERC wanda ke can Lahukka mai kallon ƙofa uku. Allah ya ba da ikon zuwa, Allah ya kai mu lokaci. Daga ƙarfe 9 na safe za a yi taron na Lahadi har ya zuwa ƙarfe 1:30 na rana. Shi kuma na dare za a yi shi daga ƙarfe 8 na ranar Asabar har ya zuwa ila ma sha Allah, ba na kwana ba ne. Assalamu alaikum.
Hukumar lafiya ta jiha sanar da jama'a mata 'yan shekara 9 zuwa 14 za a yi masa rigakafin kansan mahaifa. Wadda ke buƙata za ta je General Hospital Katsina ko kuma asibiti mafi kusa. Daga ranar Lahadi, no, daga ranar Litinin zuwa Juma'a mai zuwa.
A hukumar lahiya ta jiha tana sanar da jama'an musulmi cewa za a duk wanda ke buƙata akwai za a yi ma mata wani rigakafin mahaifa, wata allura ta rigakafin mahaifa, kansan mahaifa, rigakafi na kansan mahaifa daga shekara 9 macen zuwa shekara 14. Za a gabatar da wannan alluran ne a nan General Hospital ta jiha ko kuma asibitocin jiha mahi kusa da kai daga ranar Litinin mai zuwa har ya zuwa Juma'a insha Allah.
Akwai bayan Allah da kama.
Na'am.
Ana yin
Allah ku fito da su ta.
Kana waɗansu suna godiya.
Na'am.
Da satin da wuce an musu addu'a, Allah ya kwato su, kuma Allah ya kwato su.
Na'am.
Godiya ga jama'a.
To insha Allah. Alhamdulillah, daga ƙarshe za a gabatar da addu'o'i insha Allah. To wannan su ne sharuɗa. Kuma akwai abin da ya kamata alhaji ya kula da shi daga nan gida kafin ya hita zuwa aikin hajji. Na farko, kamar yadda malamai suka haddade kuma suka zo a hadisi, ya yi tattali na dukiya ta halal. Kakka haɗa wannan da wancan, ka gamo wancan kuɗin da wancan kuɗin, ka ce duk ka tattara da naka da ba naka ba, sai ka je aikin hajji. A'a, ba a san haka ne. An so mutum in zai aikin hajji to ya zama da dukiya ta halal ce zai yi, saboda inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki tsarkakke ne, kamar yadda yake faɗa a hadisi, kuma bai karɓar wani aiki sai tsarkakke. An ce idan ma ka tai cikin dukiyarka da ka tai aikin hajji akwai wani abu na ɗigon haram, to in ka je kana labbaika Allahumma labbaika, na karɓa maka ya Allah, na karɓa maka kiran da kai mun, gani na zo ziyara. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen mala'ikun shi ya ce ma la labbaika wala sa'adai. Kaga ya yi asara. To yana da kyau mutum ya tabbata ya yi tattali na dukiya ta halal kahin ya ta yi aikin hajji. Na biyu, ya yi niyya da hajjin shi zatin Allah madaukakin sarki. Kada ya yi nihin yadda tsararraki na ai duk shagunan mutane suke tafiya, ai makwabci na ne shagon shi ma bai hinau ba, tunda ya yi aikin hajji ni ma ko ta wani hali sai na yi. Ko ya wane zai zama Alhaji ni ban zama ba, ni ma yadda wane ya zama Alhaji sai na zama. A'a, ka yi dan Allah. Yadda Allah ya kira ka cewa ka je ka yi aikin hajji dan Allah, to ka je ka yi dan Allah. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana gaya mana, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sannan na uku, ya yi gaugawan maida zalunce-zaluncen da ya yi, kuma ya yi gaugawan neman afuwa akan wanda ya yi ma wani laifi, kuma ya riƙa neman shiri da ‘yan uwan shi musulmi. Ba a so ka tai nan gida ka ɓata da wancan, ka ɓata da wancan, sai da ka zalunci wancan sannan ka tafi aikin hajji, ka danna haƙƙin wancan, yana bin ka kuɗi baka biya shi ba, haƙoƙi dai kala kala, kuma ka je kana ce ma Allah labbaika Allahumma labbaika. A kana da gyara, ana so sai ka gyara tsakaninka da bayin Allah, sannan ka je ka fuskanci Allah madaukakin sarki. Sai na huɗu, kada in shi mai iyali ne nan ya tozarta iyali ne, ya ce ai ni aikin hajji za ni, ga ɗan abin da na ban maku, sai ku jalabta da ku da yara mu yo maku addu'a. Ce a ai kahin Allah ya wajabta ma aikin hajji, sai da Allah ya wajabta ma ciyar da su saboda su ke ƙarƙashinka. Ba ya dai ka tozarta iyalinka ba ka tafi aikin hajji. To waɗannan abubuwa dai suna da yawa, ga lokaci ya yi mana halinsa, ga 'yan uwa da yawa suna neman addu'o'i ga jama'an musulmi, hususan ɗaya daga cikin hadimai da ke kula da harkokin masallacin nan, hususan a yau ranar Juma'a, ya ce yana da mara lahiya, jama'an musulmi su sa shi addu'a Allah ya ba ta lahiya. Malam da ke gabatar mana da sanarwa ya ce a gaya ma 'yan uwa akwai wasu da ake ta fatan Allah ya kubuto da su daga hannun 'yan ta'addan nan, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya kubuto da su, ana godiya ga jama'an musulmi. Kuma akwai sabbin da aka ɗauka, ana fatan dan alfarma haduwanmu nan, dan albarkan manzon Allah, Allah ya kubuto daga su da hannun wannan azzalumai. Duk mai buƙata ta alkhairi, ta dafa'i ko ta jalabi, da wanda ya bayyana da wanda bai bayyana ba, dan alfarma haduwanmu nan, dan albarkan manzon Allah, Allah ya biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu maganin sha'anin tattalin arziki da ake fama da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sirri Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين, آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.